Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1442. Hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 21 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da gidaje 50 da ya gina wa ƙananan ma'aikatan jami'ar Maiduguri. Gwamnan ya samar da gidajen ne a wani mataki na taimakawa ƙananan ma'aikata don su mallaki muhallinsu kamar yadda ya bayyana. An fara ginin gidajen cikin watan Disamba shekara ta 2019, an kuma kammala cikin watan Nuwamban shekara ta 2020, watanni 11 kenan da fara aikin ginin. A baya gwamnan ya yi alwashin samar da gidaje ga al'ummar jihar, musamman waɗanda rikicin 'yan tayar da ƙayar baya ya raba da muhallansu. Kazalika gwamnan ya nuna buƙatarsa don sake gina garuruwa da rikicin ya yi sanadiyar lalacewarsu, musamman garin Monguno, Baga da sauran garuruwa. Gwamnatin tarayya ta amince ta biya malaman jami'a naira biliyan 65 tare da biyan su albashin watanni tara da suke bin gwamnati. Ministan ƙwadago da nagarta aiki Chris Ngige shine ya bayyana haka bayan kammala zama da ɓangaren gwamnati da kuma malaman jami'a a jiya Juma'a babban birnin tarayya Abuja. Kazalika ya ƙara da cewa babban akanta na ƙasa ya yi wa malaman jami'ar ta yin biyan su kuɗaɗen nasu ta tsohuwar hanyar da ake biya a baya. Sannan gwamnati ta ce za ta fara biyan albashin ta sabuwar hanyar da suka bujiro da ita da zarar sun kammala tsara yadda za ta yi aiki a nan gaba. Watanni 8 kenan malaman jami'ar suna yajin aiki sakamakon ƙin biya musu bukatunsu da gwamnati ta yi. A nan kuma kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don bincikar dakataccen shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu ya miƙa rahoton binciken. Kwamitin ƙarƙashin mai shari'a Ayo Salami sun bayar da shawarar yadda za a ringa naɗa shugaban hukumar ta hanyar zaɓo shugaban a wasu ɓangarorin jami'ai ba sai lalle ɗan sanda ba. Tuni kwamitin ya bankaɗo badakalar da ake zargin tsohon shugaban hukumar da aikatawa, ciki har da zargin azurta kansa ta hanyar dukiyar haram. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram ko a dandalin intanet matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana nasarorin da ta samu a shekara guda. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
A yayin da yake cika shekara guda da fara aiki a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Habu Ahmadu Sani ya ziyarci gidan marayu na sansanin 'yan gudun hijira da ke unguwar Mariri tare da ganewa idansa marayu 202 da aka koya wa sana'o'in dogaro da kai kyauta.
An koya wa marayun sana'o'i daban-daban ƙarƙashin tsarin aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma don magance afkuwar laifuka a tsakanin jama'a. Cikin marayun da suka koyi sana'o'in akwai waɗanda aka ba wa kayan sakawa ɗinkakku tare da raba musu kayan abinci da wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Wasu daga cikin marayun sun bayyana jin daɗinsu a bisa yadda kwamishinan 'yan sandan ya ba su wannan tallafi.
Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode da taimakon da ya kawo mana. Allah ya bashi aljanna. Allah ya sa a rayuwa abin da yake so ya samu.
Mun gode gaskiya, Allah saka da alheri, Allah tsere shi daga sharrin maƙiya, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci, Allah ya taimaka mai, Allah ya bashi zaman lafiya a kan ƙasa.
Gaskiya mun gode wannan taimakon da ya yi mana, ya kawo mana su kaya, ya kawo mana kayan su abinci, irin su shinkafa, irin su indomi, irin su makaroni ya kawo mana. Mun gode gaskiya, mu dai mun gode mishi, Allah ya saka da alheri.
Wakilin shugaban makarantar Usman Rabe ya bayyana hanyoyin da za su bi don ganin marayun sun ci gajiyar sana'o'in da aka koya musu.
Insha Allah, wannan sana'a da aka koya musu, mu a matsayin na malamai za mu tsaya mu tabbatar cewa wato suna ci gaba da amfani da waɗannan hanyoyi da aka koya musu na koyon waɗannan sana'o'i.
Bayan kammala ba da tallafin ne kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya yi wa manema labarai ƙarin bayani a dangane da nasarorin ayyukan rundunar tun lokacin da ya fara aiki a matsayin kwamishinan 'yan sanda a Kano. Cikin ayyukan da suka samu nasarar yi akwai kama masu garkuwa da mutane 117 da 'yan fashi 215, sannan 'yan damfara mutane 86, sai dilolin miyagun ƙwayoyi mutane 67. Sauran su ne 'yan daba guda 3,130 da masu satar shanu guda 21, sai barayin motoci guda 75 da barayin babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu mutane 34, da kuma barayin babura masu kafa biyu mutane 53, sannan barayin kekuna mutane 8. Haka kuma rundunar ta samu nasarar ceto mutanen da aka sace guda 27, sai waɗanda aka yi garkuwa da su mutane 10, sannan an ceto mutane 25 da aka yi safarar su.
Sannan akwai shanu guda 548 wanda muka gano kuma muka ba masu su. Sannan akwai wayoyi guda 827 wanda su ma ko an sace su ne ko kuma an yi amfani da su wajen aikata laifi wanda Allah ya ba mu nasara na samo su. Sannan akwai tayoyin motoci sababbi guda 770 wanda kimanin kuɗin su ya kai miliyan 15 wanda aka sace ko muka yi nasarar gano su.
Cikin ayyukan rundunar a shekara guda an samu nasarar kwato muggan makamai daga hannun 'yan ta'adda da ceto babura, motoci, babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu da kwato kayan maye masu tarin yawa. Domin tabbatar da tsaro a ƙarƙashin lokacinsa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani, gwamnatin jihar Kano ta saka na'urar ɗaukar hotuna masu motsi a wurare daban-daban don gudanar da yadda jama'a ke kai kawo, tare da ba da na'urar maganar 'yan sanda ta zamani. Haka zalika an samu nasarar ba da horo a ɓangare daban-daban don wayar da kan al'umma akan yadda za su bi don taimakawa jami'an tsaro ƙarƙashin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma.
Social media wanda su ma su taimaka wajen faɗakar da jama'a akan ire-iren abubuwan da suke faruwa da kuma yadda za su bi doka kuma su kyautata dangantakarsu tsakanin da 'yan sanda kuma su taimaka wa tsaro. Sannan akwai ƙungiyoyi na Fulani wanda suka haɗa kansu suke zuwa sayan madara suke sarrafa su saboda sayarwa jama'a. Na muga ya dace mu horar da su akan wannan, su san illolin da ke tare da sana'arsu da kuma yadda za su taimaka wajen inganta tsaro, tunda suna shiga dazuka suna ganin abubuwan da ke tafe, kuma suna iya zuwa su taimaka mana wajen samun bayanai da za mu ci gaba da gudanar da harkokin tsaro a wannan jiha. Akwai ƙungiyar mata da su ma masu ƙaramin ƙarfi wanda su ma aka horar da su a sana'o'i, wadda cikin wannan tsarin mun samu yaye wasu wadda su ma za a ƙarfafa musu gwiwa, kuma ta hanyar ƙungiyoyi za su samu jarin da za su dogaro da kansu.
Sauran su ne bayar da magani kyauta ga al'ummar gari da iyalan jami'an 'yan sanda, sannan horas da matasa sana'a kyauta don su dogara da kansu. Haka kuma akwai gyara wurare daban-daban da gudanar da sabbin gine-gine ta yadda jami'an za su ke gudanar da aiki cikin nutsuwa. Ko da a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya buɗe wasu wurare a sansanin 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke Hotoro, tare da bawa wasu lambar yabo a bisa ƙwazo wajen gudanar da ayyukansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya bayyana cewar Dukkanin nasarorin an same su ne bisa sahalewar sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu da taimakon kwamiti tsakanin 'yan sanda da al'umma da ƙungiyoyi daban-daban, sannan al'ummar jihar Kano a bisa yadda suke bawa jami'an 'yan sanda haɗin kai, sai shugabanni da gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane.
Ina godiya ga wannan gwamnatin jiha wadda ta da sauran al'umman wannan jihar Kano da ƙungiyoyi daban-daban wanda suka taimaka mana, musamman 'yan jarida, sarakuna, malamai, shugabannin sassa, ƙungiyoyin matasa da duk sauran ƙungiyoyi kamar su PCRC wanda suke tare da mu a koda yaushe wajen taimaka mana don mu samu nasarar tabbatar da tsaro da inganta tsaro a wannan jiha ta Kano.
Habu Ahmadu Sani ya zo jihar Kano a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar a ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2019, kuma shine kwamishinan 'yan sandan Kano na 41 tun daga lokacin da aka fara tura kwamishinoni jihohi. Abubakar Murtala Ibrahim daga helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano.
To madalla, wata kotu a jihar Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya, ta yankewa wani mutum hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta ce ta samu mutumin da laifin kashe ɗan cikinsa tare da sace kan ɗan nasa don a yi tsafi da shi, kamar yadda bincike ya tabbatar. Mutumin mai suna Baffa Alti ya sare kan ɗan nasa mai suna Buba Baffa bayan ya sumar da shi lokacin da suke kiwo. Sai dai kuma binciken 'yan sanda ya gano mutumin yana da hannun mutuwar ɗan nasa, lamarin da ya sa aka kama shi tare da gurfanar da shi a gaban shari'a. Bayan kammala binciken jami'an tsaro suka gurfanar da shi a gaban kotu kuma aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Daga ƙetare kuma, ƙasar China da hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun bayar da tallafi a ƙasar Nijar. China ta bayar da tallafin babur mai kafa biyu guda 50 da man kashe ƙwayoyin cuta, sai safar hanci da baki da wasu ƙarin kayayyaki don rage wa al'umma raɗaɗin cutar corona. Ita ma UNICEF ta bayar da wasu kayayyaki ga jama'a tare da samar da cibiyar marasa lafiya don duba ƙananan yara. An gudanar da taron ba da tallafin ne a garin Tawa don rage wa mutane raɗaɗin cutar corona da ta haifar a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai ta sanar da ranar 17 ga watan Disamba a matsayin ranar da za ta bayar da kyautar ɗan wasan da ya fi hazaƙa a nahiyar. Ana gudanar da zaɓen ɗan wasan ne a ranar da za a bayar da kyautar, kuma 'yan jaridu ne suke zaɓar ɗan wasan da zai lashe kyautar. Ana sa ran ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich Robert Lewandowski a matsayin wanda zai lashe kyautar. A bara dai ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich ne ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ne Virgil van Dijk ya lashe kyautar bayan da ya doke ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona Lionel Messi da kuma ɗan wasan ƙwallon ƙafar Juventus Cristiano Ronaldo. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ne editan da ya cace labaran. Sunana Bashir Muhammad na karanto nake cewa barkanmu da yamma.